Assalamu alaikum masu kallon mu, masu sauraron mu. Yau ma ga mu da ɗaya daga cikin masu ba da umarni na fina-finai da dama. To yau mun muku babban kamu, yau ga mu da daraktan fim ɗin Gidan Hada-Hada wanda ya ba da umarninsa. Don haka darakta, muna maka barka da shigowa cikin wannan shiri mai suna Daga Kannywood.
Yawwa, barka ka dai.
Da farko za ka gaya masu kallon ka sunanka, bacin ka gaya musu sunanka sannan ka gaya musu kaɗan daga takaitaccen tarihin rayuwarka.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ina yi wa kowa da kowa fatan alkhairi. Sannan na farko ni sunana Muktar Alamin, wanda aka fi sani da MA Zango, kuma an haife ni a garin Kano Municipal kenan, a unguwar Sharaɗa. Alhamdulillah, kuma na yi makaranta ta primary a Kabiru Kiru Primary School, inda na zo na yi secondary kuma a Injiniya Bashir Ƙaraye. A nan na yi junior kuma na yi senior, alhamdulillah, daga nan dai aka tsaya dai ba a ci gaba ba.
To darakto, me ya ja ra'ayinka ka shiga wannan harka ta fim, musamman ɓangaren ba da umarni?
Eh to, gaskiya abin da ya ja hankali dama wani abu ne ba illa na yi tunani, na zauna iya nazari na. Na ga ina da wata gudunmawa da idan na shiga zan iya bayarwa, musamman a ɓangaren daraktin ma haka. Tunda alhamdulillahi a wancan lokacin muna ɗan shirya irin diramar mu ko ta maulidi haka ko wanda ya danganci kamar comedy haka. To idan muka shirya sai a dinga sha'awarta. Kowa sai ya dinga cewa kaza da kaza, idan ka fara fim ko ka fara ba da umarni insha Allahu za a samu abin da ake so a tattare da kai. To insha Allahu daga nan ne kuma ni sai na sa ɗan bar, to ni ma zan fara. To ana haka ne sai Allah ya karɓa kuma ya amince har Allah ya kawo mu yau yanzu kenan wanda an fara nisa ma a cikin abu.
Za ka kai shekara nawa kana ba da umarni a wannan masana'anta ta Kannywood?
Eh to, gaskiya ba da umarni zan yi shekara 4 ina yi.
To daga farawarka zuwa yanzu kimanin fina-finai za su kai kimanin guda nawa ka ba da umarninsu?
Eh to, alhamdulillahi na ba da umarni a fina-finai sun kai guda kamar guda 5 haka ko zuwa huɗun ma ko kuma sama da haka ma.
Eh. Ka ce kai baka ɗaya daga cikin daraktocin da kullum suke cikin aiki, kullum za ka ga daraktin wane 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 kullum cikin aiki suke.
Eh to, ai da yake ka san al'amarin da sannu sannu ake tafiya. Da yake har yanzu dai ban gama fashewa ba, wanda alal haƙiƙati ma fina-finan da nake ba su gama zuwa inda za a ce har an gani wani ya kira ni ya ce in zo mai daraktin ba. Wannan shine abin da ke faruwa, amma sannu sannu insha Allahu wannan lokacin da ake ambata zai zo.
Fim ɗin Gidan Hada-Hada na ga kai ne ka ba da umarni a cikin fim ɗin nan. Me ya ja ra'ayinku har kuka zauna kuka shirya wannan fim? Na ga da mutane da yawa da jarumai a cikinsa.
Eh to, gaskiya abin da ya ja hankali na kuma ya ja ra'ayina duba da yanayin labarin. Abin da na fara dubawa a cikin fim ɗin labarin. A lokacin da muka zauna da ainihin shi marubucin, na ga ainihin labarin inda ya dosa, sai na labarin ya kwanta min. Saboda in ka duba yanzu ba kasafai aka fiye irin wannan labaran ba. Kuma mutane sun gaji da irin fina-finan da ake soyayya, rigima ne da menene, duk sun gaji mutane gaskiya. To wannan labarin kuma ya karkace daga wannan hanyar ta wa'incan fina-finai. To da na kalli wannan labari na cewa labari ne wanda zai nishaɗantar kuma insha Allah ya faɗakar haka ya ilmantar da masu kallo. Sai na ce to insha Allah wannan labarin mu ma zan ba da gudunmawar mu a ciki ta lafiya da ta kuɗi da ta lokaci, insha Allah a je a yi shi. Kuma alhamdulillah aka fara shooting, aka kammala, muka tara artist daban-daban, aka yi editing, yanzu an fara saki ma, yanzu muna episode 6 ne.
Ok, a wane tasha ake sa fim ɗin Gidan Hada-Hada?
Tashar da ake ɗora fim ɗin Gidan Hada-Hada ai ba ɓoyayyiyar tasha ba ce ba. Duk mai kallo in dai ka tambaye shi zai ce ma a Gidan Hada-Hada TV ake ɗora wannan series. Ba ɓoyayyiyar tasha ba ce.
Wane jarumai kuka sa a cikin fim ɗin Gidan Hada-Hada? Sannan a fim ɗin Gidan Hada-Hada wane ƙalubale kuka riska?
Eh to, bari in fara amsa tambayar ka ta farko ta jaruman. Da ke gaskiya fim ɗin Gidan Hada-Hada fim ne wanda aka tara artist sosai, jarumai kenan a cikinsa. Ba kowa ne zan iya kawo sunansa a yanzu ba. Amma wanda zan iya bayyanawa yanzu, mun sa Hannafi Rabilu Musa Ibro, ɗan gidan marigayi Ciyaman, wanda Allah ya masa rasuwa, Ubangiji Allah ya ji ƙansa ya gafarta masa ya sada shi da rahamarsa kuma ya haɗa shi da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Sannan mun sa ‘'Yar Auta wadda aka fi sani da Sabura ta gidan Badamasi kenan. Kana mun sa Ladidi Plus wadda ta yi Ta fito ita ma a cikin shirin Labarina, wanda dai ba ɓoyayyen fuska ba ce, ita ma kowa ya san ta. Sannan kuma mun sa shi ainihin producer na aikin, wato Ahmad Safwan DZ, wanda shi muka ɗora shi ma a labarin. Sannan mun sa abin nan 'yar gidan ita ma 'yar auta again, Maryam Intiti. Sannan mun sa Abubakar Kilina. To wayannan dai gaskiya su zan iya kawo a yanzu. Saboda abubuwan da yawa gaskiya suna da yawa jaruman sosai.
To kowa in zai yi shooting yakan samu ƙalubale ko daga kan artist ko daga kan crew ko daga kan wani dai. To kowane ƙalubale kuka riska tun daga farawarku har zuwa fara sa fim ɗin?
Eh, to gaskiya daman da ke duk abin da ya shafi nasara to akwai ƙalubale a cikinsa. Ba za mu ce ba mu samu ƙalubale ba, don ƙalubale alhamdulillah an samu kuma mun gode wa Allah. Ƙalubalenmu na farko da muka fara samu a ɓangaren artist ne. Saboda inda aka ce wannan abin nan kai yaro ne ko kuma kana da ƙarancin shekaru, to dole akwai raini a tsakanin wanda ya fi ka. In dai mutum yana tunanin ya fi ka, dole sai ka jure, ka yi haƙuri da wasu kalamai ko wani yanayi da za ka gani a tattare da shi. To alhamdulillah wasu daga cikin jarumanmu sun ba mu haɗin kai, wasu kuma dai gaskiya mun ɗan samu ɗan tangarɗa da su, kuma alhamdulillah da aka fahimci juna, aka gane inda aka dosa, aka zauna lafiya har aka fara aiki lafiya kuma aka gama lafiya. Sannan ƙalubale na biyu mun same shi a gurin, me zan ce, kamar location haka. Tunda gida ne wanda aka ce gidan hada-hada. Gida ne muke nema mai ɗaki biyu. Wanda za a sa ɗakin mata daban, ɗakin maza daban. To gaskiya kafin mu samu wannan gidan ma mun ɗan sha wahala kaɗan, amma kuma daga ƙarshe da yake komai dai na Allah ne, sai Allah ya sa aka zo kuma aka samu wannan gida har aka fara aiki.